الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. القائل وقوله الحق: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mana 28 ga watan al-Muharram, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 15 ga watan 8 shekara 2023, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi lida'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini da yadda suke fito na fito da shi da kuma annabawan Allah, da kuma yadda daga ƙarshe take ƙarewa. Annabawa su suke yin kyakkyawan ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya sami kyakkyawan ƙarshe mu ma. Wannan shine majalisi na 27 ko? Ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 91 za su ainihin wato gani. A in mutane ba su manta ba, muna ɗan komar da su baya cewa malam ya yi magana cewa asnafu na wanda suke haɗuwa su yi faɗa da addinin Allah ɓangarori ne guda uku. Ɓangarori na farko, tsantsan mushrikan da ba su da alaƙa da addinin sama, wanda ya ƙunshi duk wani mai bautar wani abu a duniya wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ɓangare na biyu su ne mushrikai a ahalul kitabi, wanda ya ƙunshi Yahudu da Nasara. To ɓangare na uku kuma su ne munafukai. Allah ka raba mu da munafunci. Wayannan ɓangarorin guda biyu na farko su ne wanda dama Allah ya ce wa manzan Allah: la tubula wanna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi sai na jarrabe ku a rayuwarku da kuma dukiyarku. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kun ji maganganun banza wajen wanda aka ba littafi kafin ku, ya ƙunshi Yahudu da Nasara. Sannan Allah ya ce wa min alladhina asharaku, haka nan waɗanda suke mushrikai ne sai kun ji adan kasira, cutarwa mai yawa, in ji Allah. Amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. To shine malam yake kawo na farko cewa ya ce shirka a doron ƙasa baƙuwa ce, tauhidi shine ɗan gida, ita shigowa ta yi, kamar yadda bid'a baƙuwa ce, sunna ita ce yar gida. To in baƙo shigo gida ya tada ƙura, to fitar da shi ake dan ɗan gida ya zauna lafiya ko? To da tauhid da shirka da bid'a, to ayi waje da matsiyata in ana so a zauna lafiya, to da baƙi ne suka shigo. Wannan shine ka'ida. To a ƙarƙashin wannan ne sai malam ya kawo bidayatu shirki, farkon shirka a doron ƙasa. Da ya gama sai yake cewa na lura da asbab wanda suka bayi zuwa ga wannan wanda ya haifar da shirka a doron ƙasa. Sai ya kawo taqlidul aba, biyayya makauniya ga iyaye da kuma koyi da su. Sannan malam ya kawo na biyu, ƙawatawar shedan da ruɗinsa. Na uku ya kawo alistikbaru an qabulil haqqi, yin girman kai wajen ƙin karɓar gaskiya. Sannan na huɗu akwai at-takdhibu bil ba'as, ƙaryata tashin alƙiyama. Na biyar na cikin dalilan da yasa in Allah ya turo annabawa su mushrikan ba sa bin su, kallon cewa ai mutane ne kamar su, shi yasa ba za su bi su ba. To shine malam sai ya ce na shida shine sadisan alhirsu ala duniya, kwaɗayi akan duniya. Allah ya raba mu da kwaɗayi. Kuma dama ita ce cutar da annabi ya ce za ta faru sai ta haifar mana da matsaloli guda biyu: hubbud duniya, sai ya haifar da karahiyatul maut, kin mutuwa. Kuma dama gashi manzon Allah ya ce duk irin abin da wa'incan suka yi, Yahudu da Nasara ko, idan ana samun wani yana kwantawa da mamashi akan hanya, annabi ya ce wallahi sai an samu wanda cikin al'ummar nan sai haka. Amma bari mu Muku tambaya, me yasa a Ƙur'ani tare da ta fuskar aƙida, aƙidar Kiristoci ta fi muni, don su suke da aƙidar Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhiwa, sannan su suke da aƙidar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, sannan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Amma me yasa a Qur'ani idan Allah madaukakin sarki yana magana ya fi tashaddudi, tsanantawa akan Yahudu sama da su Kirista? Me yasa? Eh? To kisan annabawa ya kai shirka? Eh? An fahimta? To dalili guda ɗaya ne, shine idan mutum ya lalace akan harkar duniya, to duk abin da baka yi tsammani ba yana iya yi a kanta. To shine kaga Allah madaukakin sarki a nan gurin ya ce qala Allahu ta'ala, Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su, su Yahudi kenan ko? Domin ai asali cewa suka aljanna tasu ce su kadai, in banda su ba wanda zai shiga. Wal in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi, Allah ya ce fatamannawul mauta. In dai kun ce aljanna ta ku ce ku kadai, kuma dama wannan da'awa ne. Wani gurin su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, kuma su duka guda biyu, wannan ya ce yafi wannan, wannan ya ce yafi wannan. To su wayannan suka koma gefe suka ce, ka san wayannan sun ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, kenan wayannan sun faɗa, wayannan ma sun me. To su wayannan da suka ce aljanna ta su ce su kadai, in ba su ba ba wanda zai shiga. Sai Allah ya ce musu to an ji a babin taslimul jadali, in dai kun ce aljanna ta ku ce ku kadai, ragowar mutane ba za su shiga ba khalisatan. To sai ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku gurin ku mutu ku zo ku shiga in dai da gaske ne. Me yasa aka ce shi gurin mutuwa? Saboda duk yadda kake da gata a gurin Allah da isa, Allah ya sanya gadar da baka isa ka tsallaka zuwa gare shi baka shiga aljanna sai ka mutu. Shi yasa kaga ya kashe kowa, ya ce kullu nafsin da'iqatul maut. Da wani dan adam na iya tsallake mu wannan gadar ba sai ya bi ta ba, da ba wanda ya kamata ya tsallake mu wannan gadar kamar manzon Allah. Amma Allah madaukakin sarki haka ya kalle shi ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To sai aka ce to tunda kun ce gidan naku ne ku kadai banda ragowar mutane, ai abu ne mai sauƙi. To ga hanya, fatamannawul mauta, ku yi gurin ku mutu ku zo ku shiga gidan in dai naku ne ku kadai. Sai Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimai. Wannan cewa wallahu alimun bizzalimina wato tahdidi ne, ai ba abin da Allah bai sane da shi, amma keɓance azzalimai nan gurin a ayyana su a ce Allah yana sane da azzalimai dan ya faɗa musu ba wai ya sani ba kaɗai, kuma wallahi sai ya ɗaukan musu mataki. Shi yasa Allah sai ya ce wala tajidannahu, wallahi wa'annan mutanen sai ka same su a harasan nasu, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin akan rayuwa. Sannan kun ga sai ya gwama sai ya ce wa minal ladina ashraku, haka nan waɗanda suke mushrikai ne su ma haka zaka same su, su ne mafi kwaɗayi wajen rayuwa. Allah ya ce ya waddu ahaduhu, ɗayansu kullum gurin yake law yu'ammaru alfa sanatin, ina ma da za a raya shi shekara 1000 ya rayu a duniya. Amma me yake gudu? Allah ya ce wa ma hum bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, ko da an raya shi tsawon rayuwar ba dai azabar Allah yake gudu ba, to wallahi Allah ko siya mai azaba ko. Yanzu ba ku kallon abin da ke faruwa yanzu a Switzerland da aka fahimci, ku duba dai ku gani, ba su da matsalar abin da za a ci ko titin da za a hau ko kaza ko kaza, an gina kamfanoni an gyara gari. Amma yanzu kisan kai yayi yawa yanzu. Kawai mutum ya ga rayuwar ta mai daurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa, wannan ya je ya kashe kansa yau, wancan ya je. Yanzu an buɗe santoci yanzu na duk wanda damuwa ta mai yawa kawai ya zo a ba shi magani ya sha da kanshi ya mutu. Wallahi malam, santoci aka buɗe na duk wanda rayuwar ta ishe shi ya zo kawai ga likita ya ma bayani yadda ƙwayar take da ƙarfi, da in ka sha da abin da zai biyo ba. Ka ga mutum ya taho ga matarsa ga ɗan uwansa, ana mai bayani to in fa ka sha abu kaza zai biyo, ga karen shi ga matarsa a gefe, matar tana lallashin shi, to ba komai ko ka sha in ka yi gaba zan kula maka da motar ka.
Don kula ma. Wallahi malam, duk rayuwar da babu Allah a ciki, yanzu ko kun san cewa yanzu a ƙasashen Turai mutum zai biya kuɗin da ya kai naira miliyan 10 ko sama da haka, kawai yana so a mayar da shi kare. Muna ganin muta wasu ba su sani ba. Ko kun san cewa yanzu a ƙasashen Turai kana iya ganin wani yana jan kare, za ka ɗauka kare ne, wallahi ba kare ba ne, mutum ne ya je biya kuɗi aka mayar da shi sifa ta kare. Ita wannan rayuwa yake sha'awa, saboda babu Allah kwata-kwata a cikinta. To shi yasa da yawa mutane suna neman hutu da sa'ada, ba su san cewa ba a samun hutu da sa'ada ba da kwanciyar hankali, dole sai a cikin bin Allah subhanahu wata'ala, a nan ake samu. To shine sai Allah yake cewa fahirsuhum, kwaɗayinsu, alal hayati, akan rayuwa, huwa alladhi hamalahum, shine wanda ya ɗauke su, ala tamassuku bishirki, wajen riko da shirka, wal israr alaihi, da kuma dogewa akan shirka din. Kaga shi musulmi wanda dama daga cikin dawabi'u na ka zama mumini akwai imani da rukunai guda shida ko? Rukunnan nan guda shida dama a ciki bayan imani da kaddara akwai wal yawmil akhir, da rana tawa. To ita rana ta ƙarshe din ai akwai muqaddimatu nata. Ka san ba haka kawai za a alƙiyama kwatsam ba, dole sai ka mutu, sai ka shiga kabari, in ba wanda za a tashi alƙiyamar da su ba 'yan ƙarshe ƙarshe. Mu Allah ya tsare mu can. Yau ba za ma mu ga wannan lokacin ba insha Allah. Ko kuwa? To dole sai ka yadda akwai mutuwa, ka yadda akwai kwanciya a kabari, ka yadda akwai tambayar kabari, ka yadda akwai kaza, ka yadda akwai kaza, kafin a kai wannan. Li'tiqadihim ad-dur, saboda suna kudirce cuta, wan naf'u, da amfani, fi alihatihim al-mazmuma, cikin allolin da suke zai rai cewa suna yin wannan. Wa anna laha ta'asiran, sannan tana da wani tasiri, fi hayatihim, a rayuwarsu, salban wa ijaban, wajen amfani da rashin amfani, wajen tabbatarwa da korewa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wattakhadhu, sirriki, min dunillahi, kuma bayan Allah, alihatan, abun bauta, liyakunu lahum izza, dan su kasance ta hanyar su za su samu izza da buwaya. Ay yata'azzazuna biha, suna samun buwaya da ita, wa yastansirunaha, sannan kuma suna samun taimakon ta, min dunillahi, kuma bayan Allah. An fahimta yi? Wannan yana cikin cewa undur Ibnu Atiya al-Muharrar al-Wajiz, mujalladi na 9, shafi na 530, wa Ibn al-Qayyim, Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Bayrut, Darul Fikr, mujalladi na 1, shafi na 154, wasa'ide Taysiru Karimur Rahman, mujalladi na 1 a na 5, ga wanda suka yi mabugun mujalladi mujalladi kenan iya amfani da shi, shafi na 136. To shine malam ya ce wa lihada, saboda haka ne, lamma hajja Ibrahim alaihi salam qaumahu fillahi, lokacin da Annabi Ibrahim ya kafa wa mutanansa hujja akan lamarin Allah, wa anna Allah wahdahu huwa almustahiqu, Allah shi shi kadai shine wanda ya cancanta, lil ibadati, a bauta masa, duna siwahu, banda waninsa, ka annahum haddaduhu, kaman sun tsoratar da shi, bi alihatihim, ga abin da suke bautawa, an tusibahu, cewa fa za ta iya samun shi, bi adan, wani cuta zai same shi, au nazila, ko kuma cutar da in bata sako ba yanzu fa, to nan gaba bala'in zai sako. Saboda yanzu duk wayannan masu maganan waliyan ba abin da kullum suke ba kenan. Kaga mutum kaman yana da hankali, ya san ya kamata, gashi dattijo, sai ya ce maka ai kuɗibi shike riƙe da duniyan nan. Ka gane? Dan dai ba abin nan ne, in yanzu ka ɗuɗɗura ma kuɗubin zagi, ka ce ya sake ta, me zai faru? Eh, to shi yasa na ce muku duk lokacin da kuga 'yan ɗariƙa suna ta kici-kici, sai an tabbatar wa da annabi wani matsayi. Nihayatul matafa ba fa annabi fa suke target ba fa, kawai shi ana so a mayar da shi ya zama tsani ne. Da an yadda annabi yana da wannan matsayin, to sai a dawo sai a ce kuma shehu yana da shi. Yanzu wannan kwana-kwanan nan fa, wanda suke bibiyar karatuttukan mu, wannan mutumin na Jos, ai a karatun Khalid bin Walid ba mun daddanna muryarsa ba? To ai yayi wata kato barar banda wannan. Kun ga Wanda suka bibiye ni ya zo ya faɗa cewa da a karatunsa bai gano ba, sai daga baya ya gano cewa duk wata sifa ta suna na Allah ya arawa annabi, amma ɗaya ne kawai bai arawa ba. Daga baya ya gano Allah ya arawa annabi wannan sunan. Duk wani suna da ka sani, huwa Allahu la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, har zuwa ƙarshe ya ce du. To sai lafzul jalala Allahu, ya ce to shine daga baya ya gano wannan sunan ma na lafzul jalala shi ma Allah ya arawa annabi wannan sunan. Kenan yadda ake iya ce ma Allah Allahu, shi ma annabi ana iya ce masa me? Allahu. Wannan shine karatun da ya gano. Kuma ya ce cikin kwanan nan ya gano wannan karatun ƙarƙashin ayan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, da kuma innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, da kuma qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Yace wai Allah ya arawa annabi wannan sunan na lafzul jalala. Kenan yanzu yadda za a ce ma Allah Allahu, annabi ma ana iya ce masa Allahu a wajen shi. Wannan muka ce malamai sun ce wannan ayoyin duk a Ƙur'ani in kaga irin wannan inda Allah zai nassaba annabi a madadinsa a babin da'a gare shi ne, dan Ƙur'ani sashin shi na fassara sashi. Ya faɗa maka dama cewa man yuti'ir rasula, ai nan ba za ka ce ai Allah ya arawa annabi ba sunansa ne, yana so ya nuna maka ne cewa shi a matsayinsa na ɗan saƙon Allah, to wanda duk ya bi shi Allah ɗin ya bi, ba wai dan ya ɗauki wannan sunan ba ya ba manzan Allah ya cancanci wannan sunan. Kuma duk duniya a rubuce wallahi ba malamin da ya taɓa faɗa wannan magana sai shi. To ba nan rigimar take ba. Yanzu an yadda cewa a ɗauka cewa Allah ya arawa annabi sunan lafzul jalala, ana iya kiran annabi da Allahu. Sai muka ce ga kiristoci da suka ce annabi Isa Allah ne, Allah sai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu. Duk wanda ya ce annabi Isa Allah ne, Allah ya ce kafiri ne. To duk kuma wanda ya ce manzan Allah shi ma Allah ne, shi ma kafiri ne, ba bambanci. To ana nan sai ya matsa gaba, sai kawo wata, sai ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu. Sai ya ce innahu huwa, ba Allah ba ne shi, annabi shine huwa samiul basir. Sai ya ce yanzu haka nan gurin duk abin da ake a duniya annabi yana gani. Haka ya faɗa. Idan duk abin da ake a sama ko ƙasa, yanzu zaman nan da muka yi, ai ba wani musulmi da ke shakka cewa yanzu a nan gurin Allah bai kallon abin da muke, ko akwai mai wannan shakka? To sai ya ce wannan sifar Allah ya arawa annabi, yadda Allah yake innahu huwas samiul basir, to haka ma manzon Allah yake innahu huwas samiul basir. Kaga yanzu a nan gurin mai bambancin Allah da manzon Allah? Babu. Sannan ya matsa gaba sai ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa fa da kake karantawa Qur'ani ba fa Allah ba ne fa, manzon Allah ne fa, shine ar-rahmanu alal arshi stawa. Ya ƙara matsawa gaba ya ce kai rigimar da aka yi ta yi kwanan nan ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce ai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in annabi ne, mutane ba su gane ba ne, shine iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya ƙara matsawa gaba sai ya ce gaba ɗaya qul huwallahu ahad, ya ce ba ma Allah take nuna ba, annabi take nuna. Kun fahimci taɓargaza? To shine na ɗauko muryar ɗan anti sai na kunna, shi kuma ya ce qul huwallahu ahad tana nuni ne akan Shehu Ibrahim. A in za ku iya tana akwai waƙar da aka yi, Shehu baka haifa ba haihuwa ka me, shi yasa na ce muku ne hayatul matsaf ɗin can za a tafi a ce ga wani abu da kun sallama annabi yana da alaƙa da shi, to sai a gangaro sai ya ce shi annabi ya tabbata na shi gare shi mu'jizatan, to shi kuma wali karama gare shi. Kuma ka ce baka yadda ba, su ce to sai su raba da annabin, sai ce to makiyin annabi ne kai. Haka fa suke yi fa. Na rantsi da Allah ko shakka ba na yi, billahi allazi la ilaha illa wa'annan abin da na faɗa guda biyar, wallahi duk wanda ya yi itina, kuma na faɗa, duk wanda ya bayyanar da irin wannan aƙidar ya ce ita ce aƙidarsa, wallahi tallahi in kuka tsayan masa da hujja Ya ƙi karɓa, to ba dalilin ya mai mu'amala a matsayin musulmi, kafiri ne kawai. Ba wani ɓata lokaci da za mu yi a kanka, shi kenan kawai. To yanzu suna yin wannan, kuma ka gane da suka tashi sai suka shi wancan sun ce ɗan ɗariƙa ne, ɗan haƙiƙa ne, ɗan anti, an gane? To shine na ce a bambanta mu mai bambancin ɗan anti da wancan Malam Harisu na Jos. Duk tafiya ɗaya ne. Yawo su ne suke yawo da hankalin mutane, saboda waɗannan 'yan ɗariƙun da dama daga cikinsu na gansu sun je sun kai wa shi Malam Harisu na Jos ziyara kafin wannan lokacin. To ai ba zai yi ba su ce wannan taɓargazar da ike yi ba su gani ba, amma ka ga yanzu duk sun ja baki sun yi shiru. Yawa, ni kuma haka zan ci gaba da rafkarsa wallahi har sai ya yi shiru. Ai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko yake karantawa, har yana ganin cewa in akwai ɗan izalan da ya isa ya masa mu'arada, saboda ya yi gadda an yi shiru ba wanda yake tanka shi. To yanzu ya ci gaba da karatun ko kuwa ni kuma zan ci gaba da bayani a kansa. Matuƙar yana fito da abin da yake fitowa, wallahi har sai mafi ƙanƙantar mutane wajen jahilci kowa ya gane cewa aƙidar su ba ta da alaƙa da musuluncin da Annabi Allah ya aiko shi da shi. Yanzu ba gwani wani wali da ya kawo Abu Madiyan al-Gausi, wai ya ce ba dan kada in keta alfarmar shari'a ba da ya shiga gidan giya da karuwai, wai saboda Allah anna Allah au adani, Allah ya min alƙawari cewa duk mutumin da ya ganni ko na ganshi to ya haramta in an je lahira wata ta ci naman jikinsa. To ba dan haka ba gidan karuwai zai je, ko ka fito ka sha giyar ka kai zina da mata da kun haɗu shikenan, Allah ya gafarta ma kawai. Eh, wala mutanen nan wani yanzu wani da na tura mai wani abu ya saurara ya ce, alaga ta malam, wani lokaci sai muga kuna ta zafi, ashe akwai dalilin da yasa kuke zafin nan. To kai ba bibiyar littattafan su kake ba, ba sauraron maganganun su kake ba. In an yi wata magana baka san dalilin da yasa. Yanzu dan Allah wanda ya zo ya ce qul huwallahu ahad, ita ba sura ana ce mata suratul ikhlas ba, sai ya ce annabi take nunawa, ya za ka yi da shi? Sai kuma ka ci gaba da lallaba shi? A wallahi ba zai yi ba. To shine malam yake faradda alaihim, Annabi Ibrahim sai ya mayar da martani akan su, mu'linan tauhidahu, yana sanar musu da tauhidin Allah subhanahu wata'ala al-khalis lillah, wanda yake tsarkakakke ga Allah, wa butlana kaidi alihatihim al-mazmuma, da kuma lalacewar wato dabara na wa'annan ababen da suke faɗa wannan suke rayawa. Yace musu wala akhafu, tunda ai farko tun daga farko Allah da ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara, ya ce baba yanzu atattakhidhu asnaman aliha, baba yanzu gumaka su kuke bauta, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Baba ina ganin ka da kai da mutanenka fa kuna cikin bata mabayyani. A wannan lokacin malamai sun faɗi cewa katugwari na jama'a jama'a Annabi Ibrahim ya buga da su. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi waliyakuna min al muqinin falamma janna alaihi al-layl, lokacin da dare iduhu, ra'a kawkaban, sai fara da masu bautar taurari, sai ya ce musu qala hadha rabbi. Da haka malamai suka ce akwai hamzatul istifham da zaka kaddara, a hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ya kamata in bauta ma, kaman sun ba da amsa sun ce eh. Sai ce masa to qala la uhibbul afili, ai bana san Allah da yake bacewa. Yanzu ana bauta mai, yanzu dare ya an neme shi a rasa, to nan ana buƙatar taimako, ya za a tunda baya nan? Da ya gama da su ya dawo, falamma ra alqamara bazigan, sanda ya ga wata ya fito, qala haza rabbi. A'a, falamma ra alqamara bazigan qala hadha rabbi, suka ce eh. Qala sai ya ce la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, sanda ya ga rana ta fito ya ce musu qala hadha rabbi, suka ce yanzu wannan, ya ce musu yanzu wannan shine Allah da ya kamata a bauta masa, sai suka ce, sai ya ce musu to haza akbar, eh lalle kan Allah naku na ga ya dara wa'ancan girma. Falamma afalat, lokacin da ta bace ita ma ranar, to lokacin ne ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, na barranta, inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana. To shine Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanansa suka yi jayayya da shi, ya faɗa suka faɗa. Shine ya ce musu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, Ya za ku yi jayayya da ni akan lamarin Allah? Ni fa annabin Allah ne, wahayi mu in ce ga haƙƙin Allah, ku da ba ku san Allah ba ku faɗi kishiyar haka. Sai ya ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Shine nan ba na jin abin da kuke yin shirka, tsoron abin da kuke yin shirka da shi, sai idan Allah ya so in ji tsoro. Da haka malamai suka ce a nan gurin tawadu yayi, shi yasa ya kawo istisna, ya ce illa an yasha rabbi shay'a. Sai ya ce wasi a rabbi kulla shay'in ilman, Allah ya yalwaci kowane irin abu ta fuskar ilimi. Yace afala tatadhakkaru, me yasa ba za ku yi tunani ba? Thumma wajjaha al-lawma, sannan isa ke fuskantar da zargi ilaihim zuwa gare su, qa'ilan yana ce musu wa kaifa akhafu ma asharaktu, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da Allah da shi? Wala ku kuna yin shirka, wala takafuna annakum asharaktum billahi. Kai kana yin shirka da Allah baka jin tsoro, kuma a haka kake so wani ya ji tsoronka. Yace malam yunazzil bihi alaikum sultanan, dama Allah bai saukan muku da wata hujja ba cewa ku shirka da shi. Sai ya ce muku fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, wani ɓangare ne suka fi cancanta su samu security da zaman lafiya da kwanciyar hankali in kuntum ta'lamu? Amsa shine ba ku sani ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Shi yasa na daga cikin asbabu na samun security a ƙasashenmu wallahi akwai tsayuwar tauhidi. Yasa wayannan yanzu bokayen da suke cikinmu billahi da sunan malamai, wasu kuma bokayen ne dama kafirai ne tantire, dan wasu ba ma musulmai ba ne, kuma an san su, kuma haka ake da alaka da su. Kuma wanda baka yi yanzu kwanan nan fa aka bani labari kai ta waje dan ku ina Malam Hassan yake can ta waje dan ku, wannan mutumin malamin tsubba ne fa aka ce fa irin jib din da gwamnoni ke hawa, irin Prado ɗin nan fa su yake hawa. Wayoyin da ke hannunsa guda biyu, ka san shayi, wayoyin da ke hannunsa guda biyu sun kai naira miliyan 3. E masu lallan ƙasa, ka gani? Ƙauye ne mutum sama da wajen 3,000 shi yake ciyar da su. In ka zo ya ma aure, in ka zo ya ma kaza. To ya ma za ka je wannan garin kai wa'azi su saurare ka? Ai sai wannan Allah ya shi. Ku kuna nan yanzu gashi nan wannan motar ita muke dan gurgurawa duk yawon da muka yi na da'awa kafin zaɓen nan da ita muka amfani. Amma yau jihohi nawa muka zagaya? Fitan mu na farko sai da muka kusan kwana 30. Muka fara daga Katsina, muka zo Jos, muka zo Gombe, Bauchi, muka tafi Gombe, muka tafi Yola, muka dawo Yobe, muka dawo Jigawa, muka dawo Kano, sannan muka dawo. Amma yanzu wani da zai gana da rafkekiyar mota, babu ruwan shi cewa motar nan ta yi a wajen da za ta mutu. Wani bakin ciki ne zai kama shi, yana ganin ai bai kamata a ce saboda Allah malamai saboda sun lalace. Shi fa da shi Allah ya bashi dama yana ganin ya kamata shi ya hau haka. Amma wai kai da motar in ma ka samu a wajen da'awa za ta mutu, amma bakin ciki yake dan me za ka samu? Saboda shegen. Eh? Ka gani? To yana nan wala haka da ka ga manya-manyan rafka-rafkan wayoyi a hannun shi. Kai ga ta kana amfani da ya ibadiyar lazina amanu, kuma wayar ma mafi yawanci yanzu da aka zo za a yi karatu wannan wayar da muke amfani da ita da ta sikirin waya ta yanzu na ɗauka ɗaya daga ciki na bayar asa. An zo karatu ta ci sikirin wannan wayar ina take? Redmi ɗin nan ko ina take? Ga ta can. Tun kosan da muka saye ta shekara 2 da ta wuce ta kai 240,000. Shekara 3 ta kai dubu. Yanzu nan zuwan mu za mu fara karatu yannan ta ci sikirin. Eh, to yanzu da a kaddara ba ni da wayar ni ma sai a hankali. Kaga su wayan da za a sawa a TikTok su kalla su bi karatun shi kenan fa. Karatu yayi me? Na rantse muku da Allah, idan ka cire harkar yaƙi ko ban san wani abu da yake cin kuɗi kamar da'awa ba. Wallahi ban san wani abu da yake cin kuɗi kamar da'awa. In za ka sa data a wata, Ali, datan nawa kake sa kai kaɗai? 15,000 shi kaɗai yake sa. To kuma ba shi kaɗai ba ne ba. Jiya da kana wannan ɗan uwa ke maganan Boston, Na Facebook. Na ce ba kowa ba ne ya san cewa idan an buɗe Facebook ana boosting ɗin shafin. Akwai location ɗin da damammakin da su Facebook ba za su taɓa ba shafin ka ba in ka buɗe shi. Sai kana biya. Na rantse da Allah ko lokacin da sai mu biya ₦500,000 kuɗin boosting ɗin shafi. Yanzu wannan StreamYard da ake amfani da ita, StreamYard, wani lokaci zaka ga in ina program da safe ko da wani lokaci zan ɗauko bidiyo in saka kai tsaye, in ɗauko littafi in sa shafin. Tsarin Facebook ba zai iya baka wannan tsarin ba, sai ka koma ka amfani da StreamYard. Yanzu Malam Shanono kowane wata yanzu wannan abin da muke biya mai $50. Yanzu $50 kusan ₦50,000 ne. To sai ka lissafa 50,000 times 12 a shekara. To abin da muke biya masu StreamYard ɗin kenan fa a shekara. Kuma wata na yi in suka ɗan ƙara kwanaki in ba ku biya ba sauke ku za su. Shi ke ba mu dama in mun je inda muka fahimci akwai matsalar network sai a yi rikodin ɗin karatun, sai a zo a saka shi, kai kuma sai ka kalla live kamar lokacin muke yin karatun. Wannan tsarin na StreamYard. To yanzu tare da wannan wahalar da ake sha, na ba da labari ɗazu kafin mu fara. Na ce yanzu a je a duba a ga makomin Malam Ishaq Yunus Almadani. Ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Amma Malam Khamis Almisri mun yi magana da shi, ce ranar da ya je ya gan shi, ya ce ya rantse da Allah sai da ya mai kuka saboda condition ɗin da yake ciki. Wadda ka ɗaliban sunna ne ka karantar da su su zo da rigingimin aure, rigingimin iyayensu, wani ya kawo matsalarsa ta rayuwa kamar to dama kana da rai mutane suna tunanin cewa ka tara kaya. To ina maganar dama ran da baka wani ya bi ina makomar iyalanka take. Abinda ma suna kana da rai ganin suke ba wai kai kai musu ba, ba wai su su yi maka ba, a'a kai kai musu. Eh, yanzu ranar nan da safe ina zaune ko sisi ba na da shi, kai ka sani, sai ga wata mata ta shigo, wai ta gaji ɗakin da ita da ‘yar uwarta sun gaji ɗaki, ‘yar uwarta ce fa. To lokaci ya yi an raba ɗakin za a siyar. Ita waccan an ma ɗaki kuɗi 400,000. Eh, to kaga tun da 400,000 ne, ita tana da 200,000, ita ma tana da wa. To yanzu ta zo ne, abin da take so shine da Allah ko dai in ba ta 200,000 ta je ta biya kuɗin wannan ɗaki, eh, ko kuma in tura ta inda da ta je inda za a ba ta 200,000. Wallahi malam, kai mun fa sai da ta ka gani, kai dai malam abu ka sani, ka gani. To amma tare da haka kuma mutane ba sa maka fatan alheri, wasu sai dai su kulla ma sharri. Eh, a Allah ya sa mu dace. To da haka kun ga wannan shine. To duk wanda ka tabbatar ba tsoron Allah yake ji ba, na rantse da Allah duk yadda ake ganin shi babba kai ya baka tsoro. Shine abin da Annabi Ibrahim ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana. Kuma na faɗa muku nace ku riƙe wannan a matsayin ƙa'ida, da ɗan shi'a, da ɗan ƙalaƙato, da ɗan ɗariƙa, da duk wani wanda ka san ya saɓa wa tafarkin manzon Allah. Na rantsi da Allah kana ahli sunna, daga lokacin da ka ji ka fara jin tsoron wani a jikinsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, lalacewa ta same ka, lalacewa ta same ka. Kwanaki zan tafi rigasa can wata unguwa ne aka ce wai ba a shiga, wai saboda ko akwai yan shi'a ne a gurin ko akwai ana ce a ni wallahi duk garin nan ba inda ba za ni ba sai dai in ba ta kama ni in ji ba. Yawwa, kuma na ce ban hana duk wanda zai afko min ya daɗe bai afko ba. Yawwa, amma dai ka sani ba za ka zo haka kawai ka kashe ni ba, sai dai ka biyo ta baya ka yi mamaya, ban sani ba ko kuwa ka gani. Amma dai in dai gaba da gaba ne, ko dai ka tafi lahira kafin in tafi ko mu tafi duka, amma ban tafiya ni kaɗai insha Allah. An fahimta yi? Yawa, wannan shine, an gane? Yawwa, saboda haka duk abin da doka ta yadda a tanada don mutum ya kare kansa, ka gane, To garan ka taso in ma rauni, a je a yi rubuce-rubuce na ma rauni, in ma za a yi da ni in bari haka kawai kare ya kashe ragon laya. Bayan muna gani ko kuwa bayan muna ganin ana yin kisan ba abin da ake. Wannan ina faɗa da gaske nake yi, wallahi ba wasa nake yi ba, dan kada wani wata rana ya ɗauka ko wasa nake yi. Na rantse da Allah, ina ganin ka taso min taso wadda na fahimci akwai wani abu tattare da kai, wallahi kafin ka ƙara so kaina ni na ƙarasa kanka, shikenan kawai. An fahimta ai? Yawwa, Allah ya sa mu dace. To fa bayyana, sai i bayyana cewa annallaha azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala shine almustajmi'u li sifatil kamali, shine wanda ya haɗa sifa ta kamala wal azama da girma wal ƙudura da iko. A haƙƙu shine ifi cancanta bi an yukhafu, a ji tsoronsa, wa yukhsha, sannan kuma a san shi sani na halatto da shi a zuciya, min jamadati, akan abin da yake sandararre ne, wa makhluqatin, da duk wani abin halittar da la tamliku li nafsiha, bata mallakanta kanta wani abu, fadlan an gairiha, ballantana waninta, durran wala nafa, amfani kowa ko cutarwa. Wallahi ko da kaga an nufo ka da wani abu yayi tasiri, to a tsarin Allah ya so ne. Yanzu da Allah subhanahu wata'ala ya bari aka kashe wasu annabawan a Qur'ani, har ya ba da labari to innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Allah bai san annabawan ne ya bari aka kashe su? Yana son su. Wa inna ma Allah ya zaɓan musu hanyar ne su mutu akan ta dan ya daga darajar su da ita a lahira. Shine kawai tsarin Allah. So in kana kan hanyar Allah, duk abin da isa same ka, to ka yadda kawai Allah ya bari ya same ka ne dan ya daga darajar ka da shi a lahira. Allah ya ce wala wa a'jabu min zalika, mafi ban mamaki akan wannan, qaumu adin, mutanen Adawa. Faqad qalu li nabiyihim, sun ce wa annaka ba'du alihatina bisu, wai annabin Allah bisu, sai ce ai wali kaza ka wali ka taba, ai dama in ana taba waliye waye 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 waye, shikenan. To kuma babban iskalin da a ce waliye ne da Allah ya nada, ba su suka nada ba da sauƙi. Waliyan da in hiya illa abu, sai wani abu ya ainihin wato same ka. Wannan kenan. To shine malam yake cewa ai asabatka, ta same ka, bijununin, da hauka, wa khabalin, sannan da kuma ya mutsiwara, fi aqalika, a cikin hankali, bi sababi aibika laha, saboda aibantawar da kake musu, wa nahayika, da hanin da kake an ibadatiha, cewa a daina bauta mata. Wannan Ibnu Kasir ya kawo cikin tafsirin shi cewa Ibnu Kasir, tafsirul Qur'an azim, mujalladi na 2, shafi na 449. To shine malam ya ce faqad wasala bihim halu, hali ya kai ma wa'annan mutanen ila an itaqadu, har suka kudirce hada li'tiqad al-fasidi wa hada li'tiqad al-fasida, wannan kudircewar na banna, fi alihatihim, a cikin ababen da suke bauta. Dan Allah yanzu a cikin wa'ancan da suke da kudirin wannan fa annabin Allah ne ya faɗi magana, aka ce inna qulu illa taraka ba'd alihatina. Mai bambancin wanda da ka wani abu ya same ka sai su ai waliye ka taba? Mai bambanci? Eh, ga kudubai, ga gausi, ga sa abu dalu, sunu jaba'u, su autadu, sarrafa rafu. Eh, wallahi malam, ka gani? To shine malam ya ce fa subhana, tsarki ya tabbata ga man taba'a ala qulubul mujrimina, wanda ke rufe zakatan mujrimai. Kaifa ja'alu, ta yaya za su sanya asdaqal khalqi, mafi gaskiyar halitta, alladhi ja'a bi haqqil haqqi, wanda ya zo da gaskiyar da ita ce tafi zama gaskiya, bi hadhihi al martaba, ga wannan martabar, matsayi na daraja, allati yastahi al aqilu, mai hankali ina jin kunya, min hikayatiha anhum, ya hikaito ababen da suke faɗa, laula anna Allah hakaha anhum. Yanzu abin da suke faɗa ɗin nan, ku duba ku gani, a muƙabilin annabawan da Allah ya aiko, mafi gaskiya lamba ta ɗaya fa. Amma su kuma mutanen su suke kallon annabin sai ba wani abu ke samun ka ba, ai ababen da muke bautawa ne. Shi shine malam ya ce ba dan Allah ba ne ke hikaito mana a Qur'ani cewa wannan abin ya faru tsakanin wani annabi da wasu mutane. Ta yaya wani zai kalli wasu ababen bauta ya ce wai su suka yi tasiri ga wani annabi har wani abu na bala'i ya shafe su?
Ya shafe shi. Wannan ya zo cikin tafsiru as-Sa'di, Tafsiru Karimur Rahman, mujalladi na 3, shafi na 432. To shine malam ya ce wa qad bayyana Allahu azza wa jalla, Allah yayi bayani fi ayatin kathira, ayoyi masu yawa, da'afa alihati, raunin ababan da suke bautawa, wa ajazaha, da kuma gajiya wata, an nasri nafsiha, akan taimakon kanta, fadlan an gairiha, ballantana ta iya taimakon wani, wa annaha tanqalibu alaiha diddan, sannan za ta juya akan ta ta koma kishiya, in ma fi duniya in kanat mimman ya aqilu, in dai cikin waɗanda suke suna da hankali ne ababan, ko dai a duniya, au fil akhirah, ko a lahira, in kanat mimma la ya aqilu, in ya kasance cikin abin da bashi da hankali, kal asnami, kaman gumaka, wa nahawha, da makamantinta, aw fi daraini jami'an, ko kuma duka guda biyun, duniya da lahira. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: kalla, a'a, ƙyale su, sayakfuruna bi ibadatin, wallahi sai sun barranta da bauta musu da suka yi, wa yakununa alaihim mai, sai sun kasance musu kishiya. Wanda kake so kake iya mutuwa a kan shi ya koma ya zama shine abokin wa. To shi yasa duk wanda ya ki Allah sai da ya ce rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu, wallahi sai mutum yayi guri sanda mutuwa ta zo, ina ma a ci yayi musulunci, amma ina, fana da wala tahina manas, kiran da za su bi amfani dan lokaci ya riga ya ƙure. Ko kuma a lahira ba ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'a bihim asbab tana nan ba? Tana nan. Sanda aka ga bala'i, wanda suka bi da waɗanda aka yi mabiyayyan, wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka bin za su ce law anna lana karratan, inda a ce akwai dawowa duniya, fa na tabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Yadda aka zo gaban Allah kuka ce ba ruwanku, ba ku ji kun gani ba, to mu ma wallahi da sai mun ce ba mu ba ku. To kaga tun kafin ka a tafi nan, to kowa ya san me ya kamata ya a nan duniya. To shine sai yake cewa wa qad jara sunnatullahi azza wa jalla, sunnar Allah ta gudana, annahu ma min makhluqin yattakhidhu waliyan, babu wani abin halitta da zai riki wani majibinci min dunillahi, kuma bayan Allah, ya ta'azzazu bihi, wanda yake ganin ta hanyarsa zai samu izza, wa ya takabbaru bihi, sannan ta hanyarsa yana yin girman kai, yana samun girma, wa yastansiru bihi, kuma yana neman taimakonsa, illa hasala lahu diddun maqsudihi, sai kishiyar abin da yake nufi sai ya auku. Ma'ana kishiyar ba so ba, to zai koma kiyayya, ba taimako ba, sai ka gane babu abin da zai yi. Sai ya ce wal aqilu yanzur wa yata'ammalu, amma mai hankali kullun yakan duba abubuwa sannan yakan lura. Wal maqsudu, malam ya ce manufa dai a taƙaice, anna hirsal mushrikina alal hayati, kwaɗayin mushrikai akan rayuwa, wa khawfihim, da kuma tsoron su, min alihatihim al maz'uma, daga ababan da suke bauta wanda suke rayawa, sababin min asbab israrihim. To wannan yana daga cikin sababi daga cikin sababin dogewarsu akan me? Akan abin da ya shafi ainihin wato shirka. Wannan yana ciki. An fahimta yi? To ka yi ƙoƙari. Wallahi daga cikin cututtukanmu akwai wannan matsala, kuma wannan ya shafi shugabanninmu, ya shafi jama'ar gari, ya shafi malamai. Dan ba ɗabi'ar ɗan adam dama Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru, me shine halu'a din? In matsala ta zo raki, yanzu ba gashi ana ta raki ba, ana ta wayo Allah, wani da ka haɗu da shi tun ma kafin ka tambaye shi, shi zai fara maka bayani halin da aka shiga ciki. Amma wa idza massahu alkhairu me, in kuma da a ce alheri ya samu, sanda ya samu wallahi ba ka sanin ya samu. Haka ake ciki. An gane? Wannan na cikin mushkilar da na faɗa muku aka fuskanta. Yanzu tun bara da aka yi sallah ƙarama, ba wannan sallah babba da ta wuce ba, kuna nan a masallacin idi, na kalli masifar da za ta taso ma yankin nan. Su Sardauna a wancan lokacin da suka rayu, kaga sun tsaya sun ce kada a bari damar da ake da ita ta shugabanci ta yanke daga nan. Wayancan fa sun sani, sun san wa suke rayuwa da su. Kuma muka ce Allah ya kasa Najeriya gida uku: kudu ɓangaren can, da kuma ɗaya ɓangaren ku, sai kuma nan. Ko can sun shahara da karatun boko da ilimi.
Can kasuwanci, nan abin da yake saving ɗin mutane yawan suke sa in dai za a zaɓi shugaba ta hanyar ƙuri'a, to wanda zai shugabanci daga cikinsu yake. To sai a maintenance ɗin wannan. Duk lokacin da 'yan nan suka ɗauki damarsu ta me, ta shugabanci, suka miƙa ma ko masu kasuwanci ko masu ilimi, suka dawo suka zauna babu komai, to sun shiga uku sai yadda hali. Yanzu a ɗazu na fara faɗa kafin karatu, na ce yanzu gashi nan da aka zo yanzu Najeriya ɓangare guda uku ce yanzu. Akwai ɓangaren shari'a, ba shi bane judiciary? Akwai ɓangaren majalisa, me ake ce mai legislative, sannan akwai ɓangaren executive. Yanzu da ɓangaren executive da ɓangaren mai, sannan da ɓangaren judiciary, yankin nan fa bai da komai ba, zero. Saboda haka ko doka yanzu za a yi a Najeriya, wayannan ɓangarorin guda uku, da ɓangaren shari'a da ɓangaren kaza, ba ku da wakilci ba. To wannan abin shi na hango, na tashi na yi ta zagaye yankin nan yadda ka san Annabi Nuhu.